A saƙon guda ɗaya na farko, akwai wasu abubuwa da suke yawo a intanet. Mutane na ɗan kira na a waya kan cewa har yanzu ba su ji na ɗan jawabi a kai ba. Wato na ɗan kyamace yin jawabi ne ba don ko ba sai don gudun kar haƙansu ta cimma ruwa, saboda ai ba yau suka fara abin ba. Amma sai na daure na yi shiru, saboda yin shirin ya ɗan fi maslaha sama da yin magana. To amma abin da ya ja hankali na dan in yi magana, saboda na ga wasu malamai sun fito sun yi. Na farko na ga Dr. Mansur Sokoto ya fito ya yi mai tsawon minti 2. Sannan kuma akwai shi na ga Sheikh Asadus Sunnah kamar ma ya yi. Sannan akwai Sheikh Malam Idris Bauchi, Imam Idris Bauchi, shi ma na ga saƙon shi na ga jiya game da wata mata da take fitowa take sauti, ma'ana take fitar da sautin jawabi na cewa wai Hausawa su tashi su ɗau mataki kan Fulani, da haka ba abin da ya haɗa Bahaushe da Fulani, da haka Fulani suna cutan Hausawa a ƙasar nan, su ne yake da nafas, su ne ke ta abubuwa. Da haka gashi wannan ta'addancin da ake yi ma, da haka ta tabbata dai asalinsu wanda ya koya musu ɗan Fodiyo ne, saboda shi ma Fulani ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo fa, malam ta zagi Shehu Usman ɗan Fodiyo ta mai kaca-kaca. Ba yau ta fara jawabin ba, ina ji ya kai watanni ko shekara ma ni da jin wannan. Ta amma abin da ya sa ban magana a lokacin ba, saboda suna ta bugun iska ne, ba inda saƙon ke zuwa. Ta amma dai ka san yanzu wani lokaci ni ina ganin ya kamata mu riƙa lura da wasu abubuwa. Idan mutum ƙasƙantacce, wulaƙantacce ya fito ya yi magana wanda wannan maganar a cikin kashi mutane 10, kashi takwas, tara ba su san ma da ita ba. A cikin kashi 10 bai fi kashi ɗaya da suka san da ita ba. Kashi takwas zuwa tara ba su san da wannan ba. To ba a da bukatan kuma a tanka wannan abin, tunda dama ai dan jama'an ake yi, dan kai an convince nasu a rikitan musu da tunani. To tunda har saƙon bai kai ma jama'a ba, a rabu da su ko su ci gaba da bugun iskansu. Shi yasa tun a lokacin da ke yin magana, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna a kan shi abin ya fara tashi, domin matan ta ɗauko ta sa hoton Malam Ibrahim Aliyu Kaduna tana mayan mai da martani, amma har yau ba hoton matan a intanet, sai dai ka ji sauti. Shine nake cewa a cikin saƙon nan nawa, idan mutum ya cika cewa da gaske ai gaskiya yake faɗa, to ai shi mai faɗin gaskiya baya tsoro, ko ba haka ba? Kamar yadda yanzu muke fitowa a bidiyo muke faɗi muke cewa ƙarya suke yi, to ita idan har da gaske take yi kan cewa abin da take so ta faɗa gaskiya ne, kuma ba ta haibar kowa kamar yadda take faɗa a sautin da wayanda suke goya mata baya, ta fito ta bayyana kanta a duniya ta ce ita ce ta faɗa. Shi ne kawai abin da muke faɗa, ni shi ne kawai saƙona kan cewa wannan kidnapping ɗin da ake yi ɗan Fodiyo ko da haka jihadin ɗan Fodiyo ne ke maimaituwa. Saboda dama mun gaya muku wannan abin tana da manufa don rusa addinin Musulunci da rusa tarihin musuluncin Najeriya. Don duk wanda ya rake so ya rusa tarihin musuluncin Najeriya ba zai taɓa rusuwa ba sai ya sauke ɗan Fodiyo. Wannan ita ce ka'idar. Kuma duk wanda yake so ya kawo tarihin Najeriya, tarihin nan ba zai taɓa cika ba sai ya kawo ɗan Fodiyo a cikinsa. Da haka ka ji wannan magana da bakina. Da haka kamar yadda kake ganin in an za a kawo tarihin kafuwar musulunci a Najeriya, za a kawo ɗan Fodiyo. Don haka duk wanda zai rushe tarihin kafuwar musulunci a Najeriya sai ya rushe ɗan Fodiyo. Da haka mu tuntuna dama muna da fahimtar cewa wannan kidnapping ɗin da ake sa kabilar Fulani suna yin sa, domin mun san za a jo gabar cewa za a alakanta wannan ta'addancin da jihadin ɗan Fodiyo. Amma sai mu ce a'a, ai sun makara. Me yasa suka makara? Sai mu ce ai tuni ƴaƴanmu da jikokinmu, tuni mutane kafin ka san me kowa ya san Shehu. In ka ji ana cewa Shehu ba a kira kowa ba, ɗan Fodiyo ake nufi. Ko yaro ƙarami ka je ka ce mai Shehu, in dai ba a ƙara da wani abu a gaba, to ɗan Fodiyo ake nufi.
Da haka manyanmu da yaranmu, dattawanmu da kowa kowa ya san ɗan Fodiyo kuma ya san jihada da ɗan Fodiyo ya yi. Da haka muna da littattafan ga su nan zube, da karantarwar tasa da jihadin tasa gaba ɗayansu ga su nan. Me aibu cikinsa? Me ta'addanci a cikinsa? To saboda haka a wannan mataki da suka fito da shi don su yaɗa abin cikin mutane, wai don Hausawa su karɓa. Hausawa ba wasu suke nufi, maguzawa suke nufi. Sannan kuma a ja hankalin wasu jahilai daga cikin musulmi, sai a ce eh fa haka ne. Da haka yanzu idan muka yadda cewa jihadin ɗan Fodiyo aka alakanta shi da ta'addancin mutanen nan, tunda ta yadda za a gane, na faɗa baya kuma zan sake maimaita, setup ce, tunda har sai da aka kai matakin da aka naɗa ɗaya daga cikin 'yan ta'adda sarki a cikin arewacin Najeriya, kuma ba a naɗa shi sarki ba sai dan manufar a alakanta ta'addancin shi da ɗan Fodiyo. Wannan ɗan ta'adda shi ne Aleru. Duka naɗin bai wuce kwana 2 ba aka rusawa naɗin, amma da ya zama sarki, kuma dole a ce sarki ne. Kuma mutanen gari aka yi dafifi, aka je aka kafa shi. A daidai wani lokaci jami'an tsaro sun san da natsin, gwamna ya san da naɗin, kakaf ba iya yin komai ba, ba don kuma sai don su shigar da wannan cikin tarihin ɗan Fodiyo. To kun ji an fara zuwa wajen ita wannan matar da aka turo take wannan surutun, iyayen gidanta ne suka ce ta fara, kuma suna da yawa, kuma suna da shafuka a intanet, kuma suna da manufa wajen tabbatar da wannan a cikin kwakwalen wa 'ya'yanmu. To in ba ƙoƙari muka yi muka ci gaba da abubuwa ba, wanda za mu ga daga cikin kuskurenmu a wannan ƙasan, sunan ɗan Fodiyo kaɗai muka sani, ba mu san karantarwansa ba. Shine me ya faru? Za ka tadda ga littafan ɗan Fodiyo nan birjik wanda ya rubuta na karantar da addini da aƙida, nawa ake sa a majalisi a karantar? Za ka tadda babu. Kuma wayannan littafan suna da matuƙan muhimmanci, ga irin su Wasiqatul Ikhwan, ga irin su Nurul Albab, ga irin su wa Nasihatu Ahli Zaman da waye waye, duk ga su nan na ɗan Fodiyo ne. Nawa Ihya'u Suna Ikhmadul Biɗa nashi ne. To yanzu suna so su rusa tarihin wa? To sai mu faɗa musu cewa ƙarya ne. Waɗannan Fulanan da suke wannan ta'addancin ba su ba alaƙa da ɗan Fodiyo, ba ɗan Fodiyo ba su. Kuma ai su ma ba su faɗa ba, ko sun faɗa? Ba su faɗa cewa ɗan Fodiyo suke wakilta ba. Harkar neman kuɗin su suke, kuma ba su faɗa cewa addini suke yi ba. Wato so ake yanzu a zo a ce Hausawa ku tashi a yaƙi, wato sai mu ƙarasa kanmu ko? Yanzu a Najeriya zai wahala ka tadda Bahaushen da bai da jini da Fulani, ko Fulanin da bai da jini da Bahaushe. Mun gauraya, mun zama ɗaya, kuma wallahi ba a raba hanta da wa da jini. Da haka kamar yadda kake tunanin cewa suke tunanin cewa akwai 'yan ta'adda cikin Fulani, haka nan akwai 'yan ta'adda cikin wa? Hausawan. Kuma su ma suna yin wa kidnapping din. Sun gama da Boko Haram, sun gama alakanta ta da jihadin manzo Allah, an gama cin kasuwar ta watse. Yanzu kuma bara a zo a alakanta wannan ta'addancin. Shi yasa suka mayar da ta'addancin wajajen Sokoto, wajajen Zamfara, wajajen Katsina, saboda dan me? Dan a alakanta shi da jihadin dan Fodiyo. Wancan sun gama cin kasuwan, sun ce haka jihadin Annabi yake. Yan Boko Haram sun gama nasu game din ya ƙare, to sai aka zo da wannan, kuma ba za su yi nasara ba insha Allah ta'ala. To da haka wannan saƙo ne zuwa gare su. Wannan abin da suke wahalar da kansu suke yi, addini Allah ya tsara kayansa, ba mu ma ke kare ta ba. Mu ɗin iri ne daga cikin irin da Allah ya tsirar don mu kare addininsa, amma ba mu ke kare addinin ba, Allah ke kare kayansa. Wannan kuma alkawari ne na Allah, bayan kare addininsa kuma zai kare masu kare addininsa. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Haka wannan sako ne zuwa gare su, ko su ji ko kar su ji, magana ce ta gaskiya. Kuma muna kalubalantar wannan matar azzalima munafaka, in ta isa ta bayyana kanta a duniya. Muna da littafan ɗan Fodiyo, ku je ku karanta tarihinsa. Akwai Muktasaru Tarihi Hayati Sheikh Uthman bin Fodiyo, yana nan littafi ne. Sannan akwai na turancinsa, sakatare yana nan yana sharhinsa, yana sa a cikin Facebook, wanda history ne da turanci aka rubuta shi na Sheikh Usman bin Fodiyo.
Amma saboda zalunci da rashin sanin inda kai ke ciwo, ku ɗauko wani abin ku alakanta shi da wa? Da Ɗan Fodiyo. Da haka ba ma tare da wannan. Kuma malamai a taso a bayyana gaskiyar. Ana so dai a rusa arewa. Da haka yasa aka jeho mana bala'i. Karfe nawa yanzu? 8:20. To gaskiya ya kamata mu tsaya, amma yana da sako guda ɗaya da ya rage, amma a yi haƙuri da wannan. Wannan shi ina ga a gaba za mu kawo shi, tunda bai zama dole mu kawo shi yanzu ba. Amma dai wannan ita ce saƙonmu, kuma a sauraro sauran insha Allah. Wannan shine abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mani da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.